Siyasar jihar Bauchi ta ɗauki sabon salo yayin da ake tunkarar babban zaɓen shekarar 2027, inda rikice-rikicen sauya sheƙa da takaddamar zaɓen 'yan takara suka mamaye kusan dukkanin manyan jam'iyyun siyasar jihar. Babban sauyin da ya fi jan hankali dai shine ficewar gwamnan Bala Abdulkadir Muhammad daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APM, inda ya tsaya da ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin sabuwar jam'iyyarsa tare da mai da hankali kan neman kujerar sanatan Bauchi ta Kudu bayan kammala wa'adinsa na mulki. Matakin Bala Muhammad da ya sauya fasalin siyasar jihar baki ɗaya, domin ko ya haifar da sabon lissafi da ƙawance a tsakanin manyan 'yan siyasa da ma jam'iyyu daban-daban. Sai dai rikicin da ya fi ɗaukar hankali na gudana ne cikin jam'iyyar APC, inda aka samu fafatawa mai zafi tsakanin fitattun jigajiganta waɗanda suka hada da tsohon ministan harkokin waje Ambasada Yusuf Maitama Tuggar da ma tsohon gwamnan jihar Muhammad Abdullahi Abubakar, sai Sanata Shehu Buba da kuma Bala Wunti. Rahotanni sun nuna cewa bayan watanni na takun saka da neman goyon baya daga shugabancin APC na ƙasa, ya bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da tsohon gwamna Muhammad Abdullahi Abubakar a matsayin wanda jam'iyya za ta mara masa baya a takarar gwamnan jihar. Wannan mataki ya jawo rashin gamsuwa daga wasu ɓangarorin jam'iyyar, musamman ma magoya bayan Sanata Shehu Buba, wanda daga bisani ya fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PRP. To amma rikicin da bai tsaya nan ba, domin a cikin PRP ma an samu zarge-zargen cewa an ƙwace tikitin takara daga hannun Naziru Sheikh Dahiru Bauchi tare da baiwa Sanata Shehu Buba. Wannan lamari ya sa Naziru Sheikh Dahiru Bauchi ya fice daga jam'iyyar zuwa APGA domin ci gaba da fafatawarsa. A jam'iyyar PDP kuwa, bayan ficewar gwamna Bala Muhammad, jam'iyyar ta tsinci kanta cikin rikicin shugabanci da na zaɓen ɗan takara, inda wasu ɓangarori biyu suka gudanar da matakai daban-daban tare da fitar da 'yan takara mabambanta, lamarin da ya ƙara jefa jam'iyyun cikin rudani. Masana harkokin siyasa na ganin cewa yawaitar sauya sheƙa da rikice-rikicen gida sun sanya zaɓen Bauchi na shekarar 2027 cikin zaɓukan da ake sa ran za su fi zafi a arewacin Najeriya. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.